Kan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku yanda kwamitin sulhu ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya jagoranci karɓo mutane da yawa waɗanda 'yan ta'adda suka garkuwa da su tsawon lokaci, wasu sun shafa watanni 4, watanni 3 da sauransu. Wannan aiki tukuru da gwamnatin tarayya ta yi na kuɓutar da waɗannan mutane daga hannun 'yan bindiga aiki ne da ya zo a daidai lokacin da surutan mutane suka yawa suna sukar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah wanda yake ta magana akan ayi sulhu ayi sulhu, yana ba gwamnatin tarayya shawara, har ma ake neman a ɓata masa suna, ake neman a alakanta shi da marawa ta'addanci baya. Na sha faɗin cewa idan har ba a kira wanda ke kira da a ci gaba da yaƙi ba, yaƙin da yake janyo ake ci gaba da zub da jinanan fararen hula, yake janyo ake ci gaba da yin garkuwa da mutane, in har wannan ba a kira shi da ɗan ta'adda ba, bai kamata wanda ya ce a kawo ƙarshen yaƙi, a yi sulhu, a dakatar da zubar da jinane, ƙasa ta zauna lafiya, a kira shi da suna ɗan ta'adda ba. Yana ɗaya daga cikin darasin da na ɗauka bayan na yi wannan tafiya, duk wanda ka je na sukar a yi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma yake yi wa Sheikh Musa Asadus Sunnah ƙazafi, ko yake marawa abin da ake jingina masa baya, to fa bai san hatsarin da 'yan uwanmu suke ciki a daji a hannun 'yan bindiga ba. Bai kuma san irin bala'in da ya tunkaro Najeriya da ainihin musibar da Najeriya take ciki ba a yanzu. Kamar da na sha faɗa, nakan ƙara maimaitawa. Yanda muka san cewa aikin soja ne yin amfani da bakin bindiga don ganin ya kawo tsaro a ƙasa, to fa aiki ne na jami'an diplomasiya yin amfani da salo na diplomasiya, salon ruwan sanyi, salo na tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙi, domin kawo ƙarshen fitintunu. Na sha ba da misali da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da abin da yake faruwa na yaƙe-yaƙen Amurka. A daidai lokacin da sojojin Amurka ke ƙuga wuta a inda suke ƙuga wuta, a lokacin ne kuma zaka tarar sakataren harkokin wajen Amurka ya yi tafiya je ƙasar da ake yaƙi domin tattauna da 'yan wancan ƙasashen, ko maka je na kira da ai sulhu a samu zaman lafiya. Hakan ce ta sa mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro NSA Alhaji Nuhu Ribadu da shugaban kwamitin tsaro a majalisar ta Alhaji Shehu Buba suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da amincewar gwamnatin tarayya da sanin jami'an tsaro. Suka san cewa wannan matsala ce da take buƙatar malaman addini a ciki, sai suka gayyato wasu daga cikin malaman addinin musulunci a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Tawagar malaman addinin musulunci ta kutsa cikin jeji a cikin yanayi na fargaba da razani. Haka malaman addinin musulunci suka kutsa kuma suka ci gaba da ganin tangarɗa a hanya, domin wasu guraren mota ba ta haurawa sai sun sauka sun tura, yayin da wani gurin ma sai an haƙura an yi tafiyar ƙasa, wani gurin saboda nisan tazara sai an hau mashina an yi tafiyar kilomitoci masu yawa sannan za a kai ga wannan waje.
Wannan daji ne da mota tana da wahalar shiga.
Nan duka kwamitin sulhu kenan, wasu daga cikin malamai da suka halarci kuɓutar da sama da mutum 200 da banda suke amfani da su. Haka rayuwar take, haka malamai suke sai da ransu domin rayuwar ɗan uwansu. A irin wannan yanayin inda mota ta makale, irin wannan gurin da mota ta makale za a mutum zai rasa ransa. Amma haka dai waɗannan bayan Allah suka sai da ransu suka shigo wannan waje don ganin al'umma ta kuɓuta, don ganin al'umma ta samu zaman lafiya, mun samu aminci. Aikin Allah yana da wahala. Aikin Allah yana da wahala. Kadara Allah mai tsada ce. Duba inda malamai suka shiga ruwa bayan mota ta ƙara makale musu. Suna tura mota ne domin ta fita. Wannan mota Ashabatul Kiram ce. Muna ganin Sheikh Asadus Sunnah, Sheikh Imam Yusuf ga Sheikh Mujtaba mai ɓarota kenan. A ga sunan suna ƙoƙarin fitar da mota da ta makale. Yanzu a irin wannan gurin ba soja ba ɗan sanda. Idan da ƙara kwana wani abu zai iya faruwa da mutum. Dukan mu nan mun yi shahada, mun shigo wannan waje domin kuɓutar da sama da mutum 200 daga cikin ƴan uwanmu. Ni kaina takalmina ya zame, waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka, kwamitin sulhu, kwamitin da yake aiki tuƙuru don ganin Najeriya ta zauna lafiya.
Muna buƙatar addu'o'inku domin yin nasara a wannan tafiya. Wancan ɗaya daga cikin dattawan malamai kenan wanda ya shahara wajen wa'azi da nasiha. Ta dalilin wa'azukansa Allah kaɗai ya san adadin bandit da suka tuba suka ajiye makami aka zauna lafiya a yankinsu. Bayan fitan mu daga cikin ruwa kala-kala da muka tsallake, mota ta lalace kamar da kuke gani a yanzu sakamakon ruwa da ya shiga cikin injin. Duka wannan aikin babu wani abu da za a ba mutum ya sai da rayuwarsa, babu wannan abu, sai dai kawai neman aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil. Duk wanda ya ji tsoro, ma'ana tsoron makara ko tsoron motar rashin nasara, zai yi tafiyar dare. Duk wanda ya tafiyar dare balagha almanzil, to zai kai gida lafiya. Manzon Allah ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Kadara Allah mai tsada ce, kadara Allah ita ce aljanna. Waɗannan malamai masu neman aljanna ta hanyar samar da tsaro a Najeriya ta hanyar sayar dare. Muna ganin cikakken malami Sheikh Albani Gombe a cikin wannan tafiya, ga Sheikh Abdulhamid Ikara, banda wannan da sauran wasu malamai waɗanda suke a wata motas. Wannan shine aikin Allah a cikin wannan ƙungurmin daji. Ba wani sarki sai Allah. Duk wanda ya fita a nan Allah ne ya fitar da shi. Haka muka sayar da rayuwar muka shigo wannan waje. Babu abin da wannan kwamiti yake buƙata sama da addu'a. Kwamitin sulhu yana buƙatar addu'o'in ku, irin yadda kuke wa jami'an tsaro addu'a akan Allah ya fitar da su in sun shiga daji. Haka kwamitin sulhu yake buƙatar addu'a akan Allah ya kuɓutar da ya taimaki jagorin kwamitin sulhu, duka mambobi da ke zuwa Allah ya ba su aminci ƙarƙashin babban malamin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ku duba kafan malam ba takalmi, kayansa sun jike. Ba da za a yi mai neman duniya ya wannan, ba wanda zai wannan sai wanda yake neman aljanna da abin da yake yi. Muna roƙon Allah ya saka Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da alkhairi, ya yi masa jagora cikin lamuransa baki ɗaya. Malam Usman Albayan kenan kusa da malam, ga Malam Usman Sokoto duka, masha Allah.
A irin wannan wajen ɗan adam ba shi da aminci, domin komai yana iya faruwa da shi, saboda guri ne mai hatsarin gaske wanda abubuwa da yawa sun faru na asarar rayuka, an kashe jami'an tsaro da dama a irin wannan wajen tsakanin jami'an tsaro na gwamnati da 'yan sa-kai, kamar da aka kashe fulanin daji da yawa a nan da ma wasu daga cikin fararen hula. Wannan gurin da kuke gani guri ne mai hatsari, area ce da ta taɓa zama yankin mutuwa a tarihin wajen sakamakon rikice-rikice waɗanda suka faru sakamakon yaƙi da ta'addanci a jihar Zamfara.
Sheikh Albani Gombe kenan kamar da kuke gani malam.
Taimakon masu kallo, Allah muku rahama. Bayan fitar wannan tawaga daga waɗannan gurare masu haɗura, sun kai ga wani ƙauye daga cikin ƙauyukan da 'yan fashin daji ke addaba. Mutane ne ke rayuwa a wajen tsakanin Hausawa da Fulani. Ƙauye ne ɗan ƙanƙani. A cikin ƙauyen babu asibiti, babu makaranta.
Ci da yara ne kuma ya bar gidan da yunwa. Ya shiga munin ya a ƙirga. Ya anshi kuɗi waɗanda aka cewa askara ne sun ka tare shi sun ka anshe kuɗin. Wani sun bashi dare ne, wani sun kashe shi. To shine an ce an yaƙi ɓarawo. Ɓarawon duk da ka riƙe bindiga in ya kai Sabon Gari, wanda ya gane kwana ne sun ƙare ko ya kwana daji. To ci hanya ya zo Sabon Gari ka gane ka kama shi, ba gaskiya ba ne. Wanda duk aka kashe a ce ɓarawo ne, wallahi ba ɓarawo ba ne.
Yanzu muna tahowa ɗin nan. Akwai wani bawan Allah da aka nuna min gidansa, wani direba ne. Yana ɗan zirga-zirgarsa, Alhaji Musa sunansa ko?
Alhaji Musa.
Yawwa, an ce ba shi da bai ji ba bai gani ba, yana harkokinsa na kasuwa, yana zuwa ya zo ya siyo kaya ya zo ya sayar da shauransu. Aka zo aka kama shi, daga ƙarshe an kashe shi. Shin menene zaka faɗa game da wannan bawan Allah?
Alhaji Musa mutum ne cikakken musulmi. Wanda duk wanda a musulmi na Allah ƙasar Disco ta Hashiya duk yankin da yammacin ƙaura, wallahi duk wanda ya sa Alhaji Musa san mai taimako ne. Kuma Alhaji Musa kamar yanzu dai sai zan kana yanke hukunci, sai ka tai ga tasha, sai ka isko mutum ya aje mota tai, kana cewa don alaka mutum guda ya aje, mai kasuwanci mutum guda zai ɗaukar makaya. To ta ga hanya aka kashe Alhaji Musa. Alhaji Musa Allah ya karɓi rayuwa ta, ya ɗauki kaya ta da su.
Binciken da ya nuna ran da ya ta an ka kama shi, ana cikin bincike ne, an ta da shi Sabon Gari, su ko aka zaka su ko askara suka hito doka suka iban mu waɗanga mutanen daji tumaki. Ana can ana bincike ne, sai aka ce askara sun zo sun ebi tumaki, sai askarawa sun hito sun ebi tumaki waɗanda lalle na mutanen ne.
Wai su waye askarawa ne?
Askara waɗanga yaran gwamna waɗanda ya aji.
Yan sa kai za
Yawwa, ka fahimce ni, sun iba don sun dai sace bisa shi mu za mu ci.
Na'am.
Askara su ko yaran daji suka ce wallahi ƙarya ne. Ana can ana ta zubai na wuta har aka kashe musu mutum tsakanin biyu da uku. Shikenan sai komanda ya ce to kun jiya an kamo ka kai Alhaji Musa da kai da yaranka, ga ka challa can ɗan Sa'adi ya hito yaƙin yara na har ya kashe yara na. Don haka tabbata mai laihi kai yaro ne shi yasa hito. Ta waga hanya to magana a ba da kai beli ba ta so, don haka ku tashi ku kashe shi. Alhaji Musa an halbe shi yana musulmi, wanda annabi ya ce da za a ɗauki duk abin da Allah halitta bisa bayan ƙasa a sa shi ga sikeli. Ya an ka ɗauki la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama an ka ta ga sikelin sai ta rinjaye wannan abu.
Haka yake.
Amma aka kashe shi yana musulmi, bai ma da mutuwa bai hwada rami an ka mai da ƙasa an ka tsage shi.
Inna lillahi wa inna
Yara ne duk waɗanda ga wannan hanya suka bi da abin sun ka ci da gidansu, wallahi ba su san sata ba. Su ma aka kashe su rami guda ba su mutu ba, sai cikin ƙasa aka tsage su suka mutu. To ta wace hanya yanzu ko kai da kai? A'a, yara ne waɗanda su ma magidanta ne, akwai mai mata biyu, akwai mai uku.
Su ma aka kashe
su ma aka kashe su aka tsage su da ƙasa. To yanzu ko da kai da ka tambaya ta kai za ka yankan hukunci, ta wace hanya za ka zakkuwa ka yanke mu Alhaji Musa hukuncin ɓarawo ne?
Gaskiya babu.
Eh, mota ta da suka ce ɗan Sa'adi ya sai mai mota, wallahi da sana'a ta sayi ta, manomi ne, har kalla zinari yake sai ya sayar.
Babu a wannan
To ta wace haya za a cewa Alhaji Musa ya tabbata ɓarawo? Wallahi an kashe mutumin da sanadiyya ta yi matsala gana lamba guda sai ta kai lamba 10. Ba mu za mu hasguda ta ba, Allah ne.
La ilaha illa.
Ko yankan hukunci ka kai, ka yanke mutum hukuncin abin da ya aikata iga shaidu. Me yasa Allah ce in ka kama mazinaci ka kazarta mai da hukunci sai ka samu shaidu mutum uku.
Haka.
Lahiyayyi ne wanda sun gani turmi da taɓa sannan ka yanke mai hukunci. To haka kawai don ɗaya kana son ka yanke mutum hukunci, kawai zaton ka sai ka yanke mai hukunci, Allah ya ban matsala haka nan.
Wallahi Ba zai bari ba.
ba zai yiwu ba.
To Allah aiko mana da wannan musiba, kuma fatar da muke Allah ka kawo mana ƙarshen ta.
To amin amin. To
Mai yi a cikin waɗannan ƙungiyoyi yana yin abun da ya ga dama ya sani tare ke da Allah.
Haka ne. Haka ne.
Mutuwan nan da haka son ka kashe wani, shi ma Allah na jira mutuwarka.
To alhamdulillah.
Abun da kai shi zai saka ma da shi.
To daga ƙarshe mun zo mu tare da babban malamin mu, gashi muna tare, Malam Musa Asadus Sunnah, kuma babban abin da ya kawo mu shine tattaunawa da ɗan Sadiya da wasu daga cikin mutanensa domin ganin cewa an samu sulhu an zauna lafiya a wannan yanki naku. Ko muka zo muka duba wannan makaranta wanda za mu kai rahoton ta in Allah ya yarda wajen ganin cewa an zo an ainihin wato gyara muku ita. Tsakanin wannan sulhu da muka zo da wannan bawan Allah da shi da yaransa da kuma abin da ya shafi gyaran wannan makaranta, in Allah ya yarda, wanne farin ciki kuke nuna akan wannan?
Wallahi in za a gyara makaranta ga duk wanda ka sani, yaro ma wanda bai ita yana kan murna. Saboda rashin makaranta shi ka sa ƙasa ta da mutuwa, ba ma gari ba, ƙasa za ta mutu.
Gaskiya ne.
Saboda sanin Allah ka sa ka bauta mai da ka kaso.
Haka ne.
In baka san Allah ba kana aikata yin ibada yadda kaga jama'a na yi.
Haka ne.
Amma ka san Allah a zuci, haka za ka bauta mai kamar kana gani ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Amma in baka san Allah ba, aikin banza ne haka.
Haka ne.
Don haka sai ta hanyar makaranta za a samu ilimi. Yadda duka ta masallaci ka aje Qur'ani ba kai karatu ba, ka dai aje hoto gaban ka.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Yadda ka sani makaranta, duk yadda ka sani ba ka kakaba da masallaci sai ka har kakaba da makaranta.
Gaskiya ne.
Don ba ka ibada da jahilci.
Haka ne.
To wallahi rashin makaranta ga musibar da muka shiga ba karama ba ce. Tsakani da Allah, waɗanda muka kai marafa ɗin a gyara makaranta ga suna son tahowa su diba, amma wallahi abin ya ƙarfin su.
To insha Allah.
Duk wani wanda ka zakuwa jiwa makaranta ga wallahi ta haƙari ne, ba magana mai karantawa akai ba shi.
To wannan kan in Allah da muna fata ta hanyar wannan sulhun.
Ko da an gyara, a taimaka a yi mana asibiti wanda zan za a ceci rayukan al'umma.
Shikenan.
Yanzu akwai wani bawan Allah da aka kashe nan ba da daɗewa ba. Shi an likita wanda ba karatu yayi ba a duniyar da an yi wata tsoho asibiti nan gaban mu. Tana yana zakuwa yana gadin wurin, ana koya mashi wannan aiki na aikin likita. To saboda ƙwaƙwalwa sai unhwani da ƙwaƙwalwa ta yi, jijiyar da aka sa ruwa ya sani, ta sa jini ya sani, ya za a yi mace za ta tana cikin haɗari ya taimake ta. Amma wallahi askara nan na kama shi suka kai suka ce shi kawa barayi aiki, suka kashe shi. To yanzu in kana tunani an yi da kashe ƙasar mu gaba ɗaya mu yanzu nan. Don yanzu nan in ba ka lahiya Kuma wallahi tallahi macen da bata san abin da take bayan Allah zai dawo mata da hankali sai ta ce Allah ka saka ma Malam Siraji na Tajira da alhairi.
La ilaha illallah.
Don wallahi taimakon da kawa ƙasa ga abin da zai wa Allah ya kai shi wata wallahi ba ƙarami ba.
Waye shi wannan mutum?
Malam Siraji a suna ne na Tajira.
Eh, shi likita ne wanda yake
Likita ne wanda
Likita ne wanda ka taimakon ƙasar ga. Kuma saboda halin zaman ƙauye ba ko wani yake da kuɗi ba, yana iya ciyo bashi gari ga masu sai da kaya irin waɗannan ya zaka ce cire kasirin da Allah hore maka bashi. Amma wallahi sun kashe shi. To akai ne mu wallahi ka sani ƙasar ga mu har karatu mun roƙa
Allah ya saka.
Tambayar da nake da ita a yanzu-
ga Allah mun karanci Qur'ani. In Malam Siraji ana faɗin yana raye, Allah ka ƙara mai mahita. In bai raye, Ubangiji Allah ka sa karatun Qur'ani ya zama fansa gare shi.
Amin. Alhamdulillah, kamar da kuke gani nan dai yara ne masu tasowa waɗanda ba sa wuce tsakanin shekaru 4 zuwa shekara 11 zuwa 12 kamar wannan misali. Duka sun taso a wani yanayi da babu ilimi, ba arabi babu boko. Kuna zuwa makaranta ne? Me yasa ba kwa zuwa makaranta?
Ba makaranta.
Makarantar boko a nan? Ta islamiyya fa? To me kuke so yanzu a muku?
A gina muna ta boko da ta islamiyya da rijiya ta ibara.
Rijiya ma ba ku da ita?
Au tasha.
Babu rijiya.
Au.
Burtsatse ko?
Au.
A in za ku kuna buƙatar ruwa, ina ake kuke zuwa kuna ɗebo ruwa?
Can bakin rahi.
Bakin rafi, sai dai ku je ku kaɗa gulbi ku je ku ɗebo ruwa. To shikenan, sai dai kuna so a gina muku makaranta. Yanzu nan dukan ku nan ba ku san karatu ba, a rabu ba boko.
A gurin babu makaranta, babu asibiti, babu komai da ka sani wanda kake iya gani a matsayin kayayyakin more rayuwa a cikin gari. Burtsatsai ba za ka samu ba, rijiyar kirki tana da wahala a wannan yanki. Maganar ofishin 'yan sanda kuwa babu, babu wani tsaro a cikin wannan waje, suna cikin mawuyancin duka ma wannan ba shine babban tashin hankalin da yake addabar mutanen yankin ba. Tashin hankalinsu shine da zarar sun shiga cikin gari da rana, Hausawan cikin gari sai su tare su su ce suna tare da 'yan fashin daji, sai su kashe su su yi musu yankan rago. A cewar mutanen ƙauyen, an yanke mutane da dama irin yadda ake yanke kaji. A yanzu haka namiji ba zai shiga wannan yanki ba, kai ko mace bata isa ta shiga wannan yanki ba daga cikinmu, tana zuwa abin da za a yi mata kenan. Abin takaici, da zarar dare yayi sai kuma 'yan fashin daji su zo su far mana. Hakan ce ta sa muke guduwa muna kwana a cikin dazuka, domin ba mu da wani sarki sai Allah, ba mu da wata makwabta sama da mu shiga cikin jeji har sai sun fita sannan mu dawo cikin gidaddajinmu. Wani lokacin sai da asuba muke iya dawowa cikin gidaddajinmu. Hakan ce ta sa tilas daga ƙarshe muka amince muka yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga. A halin yanzu ba sa kawo mana hare-hare, muna cikin wani nau'i na aminci. Kwatsam sai muka ganku. Da mun razana, sai aka ce kun zo ne da nufin sulhu domin kawo zaman lafiya a wannan yankin. Sai muka yi farin ciki wanda ba mu taɓa yin irinsa ba a cikin wannan shekarar.
Mu abin da mun ka ɗauka ke.
To aka kalla yanzu a halin da ake ciki ba ku da asibiti a nan?
Ba mu da asibiti.
Makaranta dai ga ta na gani ta mutu, ba a karatu, wala Allah shekaru da yawa ma ba wani ɗalibi.
Eh, insha Allah.
Ba asibiti, yanzu ba mutum ba shi da lafiya, ya kuke kai shi asibiti?
To, yadda na faɗa ma haka muka aza shi, mu bugi tudu, mu bugi kwari, mu bugi ruwa, in yana da rabon a ceci ne sai an kai shi asibitin gari. Ko shi yanzu nan asibitin ƙaura ta yi ƙarfin mu. Kana zuwa kwanan ka son ƙari. Saboda mu muna rabe da barayi, don haka duk wanda annan sun mai ɗaukan barawo ne.
Ba adali.
Yanzu nan wallahi mutumin mu in ya taya cire kuɗi wanda ɗan ɗanka ba ka da sana'a yau ɗan noman gashi ne aka dogara da shi, an ka turo da kuɗi ɗan ka turo maka ta sabon garin ƙaura cire su. Wallahi in kaga ka hito Allah ne ma mahita. Wani su anshe kuɗin su koro shi, wani kuma su anshe kuɗin su kashe shi. Wallahi ba mu san iyaka ba.
Amin amin.
Allah saka muku alheri.
Amin amin.
Lokacin wayin ga lahiya.
Haka.
Ubangiji Allah kuma shi gudajen ku lahiya.
To amin amin.
Abin da kuka yi mana kuka yi ne muna.
Amin amin.
Ubangiji Allah ka taimake ku.
Alherin za ku shakka muna.
Haka.
Ubangiji Allah ka taimake ku.
To amin amin.
Allah ka taimake ku.
Amin amin.
Allah ka saka ku da alheri.
Amin amin.
Yanzu baba, akwai kiran da muke so ku zama ku a matsayin ku na 'yan gari wanda kuka san matsalar da kuke ciki. Gwamnati ita aikin ku take yi. Gaba ɗaya manufan kafa gwamnati shi ta kula da mutanen ƙasanta. Mataki guda biyu na gwamnati take da shi don kawo zaman lafiya a ko'ina. Yanzu ana ta maganar makaranta da asibiti. Da makaranta da asibiti da gona da kasuwanci duka ba su yi in ba zaman lafiya. Zaman lafiya shine kashin bayan rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Yau wato kuna kira zuwa ga gwamnati akan ta inganta harkan sulhu da waɗannan mutanen a zauna lafiya da su, ko kuma kuna ganin gwamnati ta ci gaba da ɗaukan jami'an tsaro da 'yan sa kan nan ana zuwa cikin daji ana neman waɗannan 'yan sa kan ana bugawa da su da waɗannan mutanen dajin? Wani kira kuke da shi daga gwamnati ta ƙara ƙaimi wurin yadda za a yi sulhu ko kuma ta ƙara ƙaimi wurin yadda za a yaƙe su?
Me ra'ayinku game da ko yaƙi?
Me ra'ayinku?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna fata gwamnati ta kawo ƙarshen sulhun da za a yi mana muna.
Ko kun fi son sulhu?
Mu so a yi sulhun.
Shine kuka fi so ku?
In an kai mace su, mu an kai matsa.
Haka.
Duk sanda aka yamutsa su
Duk sanda an kai matsa mu ka shiga matsala.
To baba, a iya lokacin da aka yi ana yaƙi.
Bayan sallah babban nan ne ma suka fara dawowa.
Mu ba bayan sallah ba mu kowa gida ne ina kwanci gida ne.
To da ina kuke kwana?
Daji mai kwana.
Matan ku ba?
Duk da su aka tafi ana.
Yara ƙanana fa?
Duka.
Inna lillahi wa inna.
Duka wanda ka sani wajen gaban da bai kwan daji.
Sai su je da safe sai ku dawo?
Zai sa ta sai mu dawo.
Sun tashi sun zama kangaye.
Alaikum.
Wanda wannan can gurin za ka sun zama kangaye sun rushe.
Shi ma dan sa shi ya iya kwakwan wanda ka zuwa wani ya ta kwanta. Da kwanta gida ne.
Yace kowa ya dawo gida.
Wallahi shi ya samu.
Shi wannan dan Sa'adi.
Shi dan Sa'adi ne.
Allah ya saka masa.
Shi ya iya kuwa ci kowa da gida ne kwanta. Mu mutum ya shiga gida ne yana da bindiga ka ce mai kuma abu da shi. In ko shi na da bindiga, in bai da bindiga a yi mai shi da sa ya dawo. Ya to kashi da shi. Allah ɗaya sai aka wanda ya kashe wallahi.
To baba, tambayar da nake da ita.
Ina son ji.
A tsawon wannan lokaci sama da shekara 10 ana yaƙi. Idan aka zo ana wannan yaƙin, me kuka fa gani ya fi faruwa, yin nasara game da ganin bayan su waɗannan barayi ko kuwa a ƙarancin nasara shi yafi yawa?
To mu gare mu wallahi rashin nasara ya yawa. Gare mu. Duk yaƙin za a musu rashin nasara sai mu gare mu ya yawa. Da mu aka cuta ma. Ana aza mana kuɗi hada zato ba ka da su ba su yamma. Wallahi duk ayi ka ɗauka ka sai har abin da ka shi ka ɗauka ka sai ka ba su.
Ku ba su kuɗin.
Kuna biyan su haraji.
Wallahi muna biyan su haraji. Ko ta yaushe haka muke. Duk an kashe an kashe kuma ba wannan abu za a shiga cikin dajin da ya a to gidajen su muka biya gidajen. Isa sa muna biyan
Sulhu ku shine babbar mafitar ku.
Mu sulhu shi an babbar ba gare mu.
Na'am.
Duk ba sulhu an kai ba. Ai muna cikin halin kaka muke.
Allah ya ba mu nasara.
Allah ya To alhamdulillah.
To baba, muna buƙatar addu'a. Wannan sulhun shi ya kawo mu.
To masha Allah.
Don Allah a sa ma addu'a, Allah ya ba mu nasara.
Muna nan muna nan muna Ubangiji Allah.
Kuma shi ma dan Sadiya da ya ba da ƙofa a zo a tattauna da shi. Allah ya ganar da mu da shi gabaki ɗaya. Ya dora mu.
Muna mai godiya, muna mai godiya, muna muna ta mai godiya.
Malam yana son zai
Ku yi masa addu'a shi ma Allah ya canza mar wata hanya.
Mun shekai da bai zaka ce bai karatu Qur'ani Allah za su da
Yawwa, to da Allah ayi addu'a, ayi addu'a, a ci gaba da addu'a.
Ko da jiya mun so mu ƙara
Allah ya ba mu nasara akan wannan sulhu. Jama'a mu dakata ana. Ya isa wa hadal qadri kifaya.
To in wa masu kallo, Allah ya muku rahama, wanda kuke gani nan tawaga ce ta kwamitin sulhu ta zo ta tattauna da mutanen Shinkafi, musamman wannan yanki da waɗannan matsaloli suke faruwa. Gashi nan wannan ɗaya ne daga cikin dattawa masu shekaru, yana tafiya da ƙyar, yana faɗin irin sama da shekara 10 ana wannan yaƙi, su dai ba su ga wani alfanu ba, hakan bai hana barayi su shigo su yi abin da suke.
Yanzu ka ɗauka.
Da haka sulhu shi suka fi so. Mun ji yadda ya ba da labarin inda sai dai su je su kwana a cikin dazuka da su da matansu da yaransu. To saboda haka abin da suke buƙata shine gwamnati ta gyara musu makarantu su samu ilimi, sannan asibiti, mata in za a kai su asibiti wasu ba a hanya suke mutuwa saboda gwaje ko mu da muka shigo nan na sha wahala da ƙyar na ƙaraso bayana sai ciwo yake. To ni da ba mace mai ciki ba, ya kuma mace mai ciki, ya mace mai ciki. Hakika suna buƙatar tituna, hanyoyi, suna buƙatar kulawa ta musamman, suna buƙatar kulawa, gwamnati ta ba su rayuwa irin wacce take ba wa 'yan adam, a gina makarantu, asibitoci domin su rayu yadda sauran 'yan adam suke rayu. Yanzu misali ga yaro nan ina hasko shi yanzu, wannan yaron da kuke gani, ya ake so ya rayu a society da ba makaranta, ba asibiti, ba rayuwa irin wacce ɗan adam yake? Kawai abin da ya taso shine ya taso a wani yanki bai san komai, sai dai a zo a yanka wannan, gobe a kashe wancan, bai san komai ba sai wannan, watakila sai bindigu da yake gani a rataye a wuyan wasu daga.
Da sauransu. Babu abin da zai sai yaƙi. Wannan 'ya'yanmu ne na Fulani da Hausa gaba ɗaya. Muna so su rayu yadda muke rayuwa a birni. Suna da 'yanci su rayu yadda muke rayuwa a cikin birni. Da haka gwamnati ta duba,
Ansa.
gwamnati ta duba wannan abu.
Ruwan ba ku sha?
Yara, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Yawwa. To wannan shine abin da muke so mu isarwa da gwamnati sako. Ba shakka wayannan mutanen suna buƙatar rayuwa irin ta sauran 'yan adam domin su ci gaba da rayuwa. Kuma aka san abin da ake nuna kamar duk wanda yake a wannan yankin ɓarawo ne, ba haka ba ne. Yanzu dai kun ga mun tattauna da dattijo mai shekaru, ya ba mu labarin yadda suke. Duk waɗannan mutane da kuke gani da gidaje, mutane ne talakawa 'yan Najeriya, ba su san me makami ba. Ga su nan, su ma kansu akan karɓi haraji a hannunsu. To ya za ka ainihin taimaki waɗannan mutane sama da ka hana abin da za su suke gani a yankin na kashe-kashe? Mafi yawan su mata ne da yara da tsofaffi. Suna so ka hana kashe-kashe a yankinsu don su rayu a matsayinsu na 'yan adam. Wannan ita ce manufar wannan kwamiti na sulhu, samar da aminci da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cin wa masu kallo, Allah muku rahama. Bayan tsallake wannan ƙauye, wannan tawaga ta alkhairi ta malamai sun tsallake ƙauyuka da dama, amma wannan ƙauyen ya isa ya zama misali. Da haka suka ci gaba da kutsawa a cikin dokar daji har aka zo gurin da fargabarsa da rashin natsuwarsa ban iya ɗaukar komai ba, saboda duk wanda zai gifta gurin yana cikin hatsari mai girman gaske. To fa a wannan waje ne muka hango wasu irin mutane suna bullowa ta ko'ina akan babura, gudu suke kamar kace an harba kibiya. Ni dai daga ɓangare na, tunda uwata ta haife ni ban taba ganin mutum yana gudu akan babur ba irin yadda suke gudu. Na kamanta gifta wasu akan babur da harba kibiya wacce ƙwararren maharbi ya harba. Na tsorata, na razana da yanayin waɗannan halittu. To fa a wannan waje ne kamar ka ce an yaye mana labule, muka ga waɗannan mutane waɗanda aka garkuwa da su, mata da maza, yara da manya, an tare su, an yi sansani guda da su a wannan waje. Yayin da muka zanta da su, sun tabbatar mana da cewa an fito da su tun da misalin ƙarfe 9 na safe har gefen magariba suna tafiya a ƙasa kafin su ƙaraso wannan waje, wanda hakan ya ƙarasa ni a cikin fargaba da razani. Na gane cewa ashe gurin da aka danka mana waɗannan mutane nesa yake da asalin inda aka ɗaure su ake tsare da su, nisan da sai an yi tafiyar wuni guda gabanin aka yi wajen. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana da matuƙar muhimmanci in saka muku wani ɓangare na bidiyon yadda
aka karɓi waɗannan mutane da yadda aka zanta da wasunsu, inda za mu ji labarai masu tada hankali masu sanya kuka. Wato wasu daga cikinsu suna ikirarin cewa sun ɗauki watanni masu yawa ana tsare da su. Wata kwa tana ikirarin cewa ma ita amarya ce, duka sati guda da aure aka ɗauko ta da ita da 'yan zaman ɗaki ko wacce ta kawo mata ziyara. Haka zalika akwai wanda ango ne, an ɗauko shi an je an yi garkuwa da shi, an ɓoye shi a inda aka kai su. Haka zalika daga cikin waɗannan mutane akwai waɗanda mata ne ma masu ciki. Mun zanta da su, shin ko wani ya musu wani abu? Suka ce babu wanda ya taɓa su, asali ma waɗannan 'yan bindiga ƙyanƙyamin zuwa inda suke da nufin wani abu makamancin haka. Duka kowace ta tabbatar da cewa ta zo da cikinta ne domin su ɗin matan aure ne. Waɗannan bayan Allah suna cikin mawuyancin hali, suna cikin yanayi na ban tausayi, wanda sai da yasa da yawa daga cikin waɗannan malamai kuka da shiga firgici da razani mai yawan gaske.
Wanda kuke gani duka waɗannan mutane ne da aka kuɓutar. Wannan bawan Allah, ku duba yanayin da yake ciki. Dan Allah ceton wannan bawan Allah ba lada ba ne, ku duba sau gani.
Yau muna yau nawa ga wata ne?
Yau ku duba.
La Alhamis ko?
Ko 12? 13.
13 ga watan 14 ga watan Safar ko?
Duka waɗannan bayan Allah, yanda kowane mutum yake so ya je rayuwa a cikin birni, su ma haka suke so su je su yi rayuwa. In ba ta wannan hanyar ba, ba su ga an kuɓutar da su ba. Duka waɗannan bayan Allah, na'am, sannu. Sannun ku dai, kwanan ku nawa a nan? Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin. Alhaji, kun kai kwana nawa a nan wajen? Kai samu wata nawa a nan?
Ni wata mun kai wata ɗaya.
Kun kai wata ɗaya.
Wasu sun yi sama da wata ɗaya.
Kun ga wasu mutane sun zo da niyyar su karɓe ku bayan mu? Dole dai mu ne masu fararen kai, ba ku ga masu uniform ba. Sai mu. Alhamdulillah, sannun ku. Na'am, kai kwananka? Kwananka nawa? A nan gurin. To shi kuma wannan da na gana kore kuda fa.
Ko kuma kansa.
Ciwon daji ne a nan.
To sannu, Allah ya sauke.
Hannun shi nan shi ma duka wannan cutar, shi ma wancan alhajin mai jawabi, shi ma kafan shi duk wannan cutar duk ta kama su.
A dajin suka kamu da
A can ɗin ma wannan cutar duk ta kama su a
Yanzu fa abin da za mu yi fa, ya za mu yi batun fitar da su yanzu, batun kai su bakin hanya.
Shine abin da ya kamata.
Shine abin da ya kamata mu yi fa yanzu, dare na yi.
Ina ga ita wannan motar ya za a yi da ita?
Baiwar Allah, ke mai sunanki?
Su ya kamata a tunanin.
Fatima. Ke yar ina ne, yar wanne gari ne?
Kai, yaya sunanka?
Na? Iliya.
Ya sunanka?
Kuriya.
Abdurrahman.
Ina Kuriya take da Ƙauran Namoda?
Sannu kaji? Kwananka nawa anan?
Tana ina?
Watan ka biyu? Yanzu kana cikin wata na uku.
Tana yamma ko kudu ko arewa?
Watan ka uku anan. Hudu da kai da wa kuka zo nan?
Watan ki nawa yanzu a nan?
Da mahaifiyarka anan?
Eh? Cikin wata na biyu kike?
Ita an sallame ta?
To, ya aka yi aka kamo ki?
Ku ne ba a saki ba. To kuma yau za ku je gida insha Allah. Ku ce alhamdulillah.
Har gida?
In kun yi sallah kuna ji?
Gode wa Allah.
Ku yi wa waɗanda suka yi wannan abu addu'a, ku roki Allah ya kawo zaman lafiya.
Yanzu me yake damun ki?
Ku roki Allah ya sa wannan sulhu ya tabbata.
Na? Jiri.
Yawwa, ku ta addu'a Allah, Allah ka ba ƙasar mu lafiya.
To, ana ta cewa idan an kama ku sukan yi lalata da ku, akwai wannan magana?
Ka kawo zaman lafiya. Ku yi ta addu'a. Masha Allah.
Babu wannan maganan ba? To, alhamdulillah. Duka wannan maganan ƙarya ne. Babu wannan maganan cewa an taɓa. To, alhamdulillah.
Ba wacce aka yi lalata da ita. To kun yi daidai.
To, alhamdulillah.
Duk wacce take da ciki dama da kayanta ta zo.
Na?
Saboda dama matan aure ne.
Kina so ki sha ruwa? Da Allah akwai ruwa ne?
To sannu.
Wannan tana so ta sha ruwa. Akwai ruwa a nan kusa ne?
Wato duk wacce take da yarinya ma ta matsa can. To masha Allah.
Akwai ruwa ne?
Masha wa za a ba?
Eh, ko ruwa kowanne iri ne.
To gashi.
A ga Maltina nan.
Ok, to ga Maltina. Za ki iya buɗewa?
Eh ka me ya same ta?
Ka a buɗe miki.
Kar ta sha da yawa ce mata illa.
Eh.
Ta ma sha wannan saboda yunwa ta.
Eh, zai mata.
Eh yawa.
Zai dan
Ga masu ciki su ma suna kun ga da an to da abincin da sun amfana an ci ba su.
Wallahi tallahi.
Ban san me yasa ba mu to da abincin nan.
An yi ta gaggawa.
Da ko a leda aka zuba.
Wallahi da zai masa amfani. Ku sha a hankali, a hankali.
Amma yana da gas wannan kaɗan kaɗan
Ku sha kaɗan kaɗan saboda yunwa.
Ko kaɗan kaɗan za ku sha.
Sha kaɗan kaɗan.
Wannan.
Kaɗan kaɗan.
Eh. Eh, amma ga wannan za ta ɗan sha. Ɗan sha wannan ke ki ba wa
Salamu alaikum. Ke ya sunanki?
Sunana
Ki ɗan kaɗan za ki sha a hankali ke ki ba wa.
San daga ina aka kawo ki nan?
Daga Magu.
A Magu aka kamo ki. Watan ki nawa nan?
Wata cikin na biyu.
Wata ciki na biyu. Ke kaɗai ce ko da mahaifiyarki?
Ni kaɗai ne.
To, masha Allah. Waccan fa da take dafe kai, ya sunanki? Lamarawa, daga nan aka ɗauko ki, me sunanki?
Sallah Allah ya ma albarka.
Eh?
Allah ya saka ma da albarka.
Na sunanki, watan ki nawa nan?
Wallahi wallahi an gama.
Satin ki biyu, da ke da wa aka kawo ki?
Sallah Allah ya saka. Mun gode.
Akwai yaranki? To da ke da yan garin ku ko?
Mun gode.
To ku yi addu'a Allah ba Najeriya zaman lafiya. Kun ji? Ku yi addu'a, ku yi addu'a, amin amin. Ku yi addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sa sulhun nan da aka yi ya tabbata. Eh, ku yi addu'a Allah ya tabbatar da sulhun nan. Yawa.
Kai tashi.
Tashi ku tai can a saku bayan motar nan. Ba ku da ƙarfin da za ku iya taya.
Eh, amma sai a tafi a hankali, za su iya faɗowa idan ba a abin nan ba.
A insha Allah ba
Waɗannan duk su ne tawagar waɗanda aka kuɓutar ba ko sile biyar wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Malam Musa
Me? Wannan ku ɗan ɗaga ta, wannan ku ɗaga ta.
Daga Allah ne. Ai ba mai kurewa hukuncin Allah.
Gaskiya ne. Komai Allah yake yi.
Mun kai kwana 30 ba wani abu haka. Ko ba ɗaya ko ba biyu.
Wannan shi ba ma zai iya tashi ba.
Allah ka datar da mu.
Amin ya Allah, Allah ya sa. Amin ya Allah, insha Allah.
Allah ka datar da mu aka samu.
Ya muna addu'a Allah ya ƙara sa.
Da kuke gani adadin mutanen da aka kuɓutar ga ɗaya nan daga cikin su ko?
Mun gode. Assalamu
Kai
Eh, insha
alaikum.
ma ka shaƙi iskar yanci.
Allah. Eh, insha Allah.
Wace godiya za ka yi wa kwamitin sulhu?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah bisa ga samun wagga dama da an kai. Allah shi ƙara kawo mana ci gaba da zaman lafiya da aminci.
Amin. Amin.
Ya zamanto kowa na shiga, su su shiga gari su yi ma'amala, mu mu fito daji mu ebi abun da muka so mu koma, su su shiga su yo abun da suka so su fito cikin aminci tsakankanin Allah tabbatar mana da haka.
Amin. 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 Allah ya sa haka. Amin. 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 To muna godiya, muna godiya. Amin amin. Amin ya Allah.
Eh, Allah.
Assalamu alaikum. A dukkanin da kuke gani mutanen da aka kuɓutar ne ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka, kuma mafi yawansu za ku ga yara ne da mata, duk da yake akwai maza kamar da kuke gani magidanta, sai kuma yara maza dai duka ga su nan ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka sun shaƙi iskar yanci. Wannan kuma shine abin da muke ta nuna wa mutane, a amince da wannan kwamitin, a amince da wannan sulhu ɗin.
Ta wannan hanyar ne za mu ci gaba da kuɓutar da wato ire-iren waɗannan bayan Allah da suke a tsare, sannan kuma har ta kai a kai marhalar da masu waɗanda suke kai hare-haren za su daina, ka za su zuwa lafiya. Ga wata nan ma ana maganar amarya ce, na amarya take? An yi auren ki da kwana nawa aka ɗauke ki?
Wata guda.
Wata ɗaya da yin auren. Da ke ko da ƙawayen aka ɗauko?
A'a, daga ni sai wanga.
A gida aka ɗauko ki? To ita wannan ta zo biki ne haka? Ɗan tsaron ɗaki ce? Haba da Allah.
Wallahi.
Daga Abuja ta taho.
Ana ka ɗauke ta.
Ta To masha Allah.
zo biki.
To sannu kuma nan dai waɗanda suka zo biki ne.
Ranar da muka shiga garin rana an ka ɗauko mu 'yan Talatan Mafara ne.
Allah sarki. To Sannu.
Mafara.
Ke ma bikin kika zo? To sannu. Wannan
Bello Mafara.
Ƙauyen Mafara muke.
To sannu ku, sannu ku, sannu ku, sannu.
A Mafara wannan
Yanzu kenan amarya ce.
Hankali wata tana iya subutuwa.
Wai ina Ali?
Me?
Tun masu kallo, Allah muku rama, haka aka ɗauko waɗannan mutane aka tafi da su zuwa inda za a iya saka su a cikin motoci bayan doguwar tafiya mai tsayin gaske a ƙasa, duka da mu da su ana daɓawa ƙasa kafin a kai gurin da mota za ta iya shigowa. Aka ɗora su a motoci aka wuce da su cikin birnin Gusau. Yayin da muke tafiya a hanya mun ga cincirindo na mata da maza, yara da manya sun fito a gefen gari. Ga dukkan alamu mutanen waɗannan garuruwa suna cikin waɗanda aka kawo hare-hare aka kwashi waɗannan mutane a cikinsu. An yi dandazo ana jiran wucewar motocinmu domin sun ji albishir cewa akwai wata tawaga ta alkhairi ta malamai ta kutsa cikin wannan daji da sahalewar gwamnatin tarayya za ta kuɓutar da wasu daga cikin 'yan uwansu da aka garkuwa da su sakamakon sulhu da aka fara yi da 'yan bindiga da ke cikin wannan daji. Kar ka so ka ga irin murnar da waɗannan mutane suke, suna ɗaga hannu, suna addu'o'i, suna godiya, suna fatan alkhairi, suna ihu, suna nuna jin daɗin su game da kuɓutar da 'yan uwansu. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka aka wuce da waɗannan bayan Allah birnin tarayya Abuja inda aka danka su a hannun 'yan sanda. Haka zalika likitoci suka zo suka fara kula da lafiyar su, wanda a halin yanzu suna karɓar magani, suna samun kula ta musamman domin su samu wadatacciyar lafiya gabanin a mika su a mai da su zuwa ga iyalansu. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, mun kalli wannan bidiyo da yadda abubuwa suka wakana, wanda hakan yake tabbatar da gaskiya da ƙoƙarin Sheikh Musa Asadus Sunnah da malaman da ke tare da shi, da kuma kyawun niyyar mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Alhaji Nuhu Ribadu da shugaban kwamitin tsaro a majalisar ta Alhaji Shehu Buba, da kuma kyakkyawan manufar ita kanta gwamnatin tarayya game da kuɓutar da waɗannan mutane da ƙoƙarin kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya ta hanyoyin da suka dace. Waɗanda suke cewa ba su yarda da kwamitin sulhu ba su sani cewa wannan kwamiti ya je ne da amincewar wato gwamnatin tarayya, sannan kuma gwamnatin tarayya din ita ce take lamun cewa jami'an tsaro suke shiga daji. Abin takaici, jami'an tsaro ba su kuɓuta daga zagin mutane ba, ana cewa ba da gaske suke ba, ana zagin su, ana cewa ba a ne ganin bayan bandit ba. To yanzu kuma an cewa amince da sulhu ba, me ake tunanin za a yi? Saboda ne duk irin ƙoƙarin da za a yi, shi dan adam dama ba a iya masa. Ga jami'an tsaro da suke amfani da ƙarfin soji da wannan kwamiti na sulhu da yake gwada dabaru na nasiha da bin hanyoyi na lumana domin kuɓutar da waɗanda aka garkuwa da su gami da kawo sasanci tsakanin 'yan bindiga da gwamnati, domin 'yan bindiga su daina kai hare-hare, domin 'yan bindiga su ajiye makamai a ƙarshen al'amari har ta kai ga an samu zaman lafiya, rayuwa ta koma yadda take. Abu ɗaya tak da nake so in haska mana, ɗan siyasa babu abin da yake so sai jama'a. Babu wani ɗan siyasa mai neman jama'a wanda yake aiki da son zuciya da zaka samu yana iya kutsa cikin irin waɗannan abubuwa masu hatsari. Waɗannan manyan jami'ai na gwamnatin tarayya waɗanda suka tsaya kai da fata ta hanyar ganin an kuɓutar da waɗannan bayan Allah kuma an samu sasanci, suna da masaniya cewa mafi yawan mutane ba sa tare da wannan tsarin, duk da cewa suna son jama'a, suna son a wani lokaci a ce sun ci zaɓe, amma kuma suka fifita maslahar yankinsu na arewa na siga ya zauna lafiya, ko da hakan yana nufin wasu su ƙi su, ko da hakan yana nufin a ɓata musu suna. Ba wannan ce damuwarsu ba. Abin da suka damu shi da yankin arewa ya zauna lafiya. Ko ba daɗe ko ba jima, gaskiya za ta yi halinta. Mafi yawan masu zagi za su dawo masoya, wala Allah ma su ne waɗanda za su kaɗa musu ƙuri'a a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Kuma wannan su ne shugabanni na gaske, waɗannan su ne masu haƙiƙanin ƙaunar arewa, waɗanda ba su damu da maslahar su akan maslahar al'umma ba. Madalla da Alhaji Nuhu Ribadu, madalla da Alhaji Shehu Buba. Ya Allah ka musu jagoranci, ka kasance tare da su cikin lamuran su, ka ganar da mutane gaskiya da haƙiƙanin Daidan abin da suka ɗauko na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya ta hanyar yin sulhu da sasanci domin ƙasa ta zauna lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.